Zo mu yi wa shugabanninmu na ward, mu ba su haƙuri da halin da muke ciki da kuma irin amana da suka riƙe na jam'iyya. Ko kuka zaɓe su, kuka ba su shugabanci, kuma suke riƙe da amana. Saboda haka lokaci ya yi wanda ya kamata mu zo mu yi magana da mutanenmu na Zone C. Wannan halin da muke ciki jarabta ce, Allah ya jarabce mu. Duk mutumin kirki wanda yake amana da jam'iyyar nan, ni na sani zai yi wa gwamnati biyayya, zai yi wa party ta biyayya. Abin da muke so, in akwai wanda ya yi fashi ya gudu da mandate ɗinmu, Allah zai taimake mu, zai nuna mana hanyar da za mu yi resolving wannan.
Alhamdulillah.
Mu jam'iyya, ina son tabbatar muku, mun je kotu, akwai abin da ya faru, mun sake komawa kotu. In mutumin da ya je kotu, ai ya ce bai yarda ba ne. Da haka abin da yake damun mu shi yake damun. Amma ba wannan yanayin za mu yi ba. Ina roƙon ku dukan ku nan, kowa ya je ya addu'a. Kowa ya san akwai Allah, kuma ya san me yake yi, ya roƙi Allah ya biya masa. Saboda haka mu je mu roƙi Allah, Allah zai taimake mu.
Alhamdulillah.
Wanda yake so ya yaudare mu, Allah ba zai bar shi. Ina gani buƙatar za ta zo da sauƙi, insha Allah.
Allah saka da alheri.
Mutum kamar number 3 a Najeriya, kuma ɗan Yobe ne, bai kamata a ce halin da muke ciki a yi masa haka. Da haka abin da za mu bi shi da shi shine mu bi shi da addu'a. Kuma Allah zai taimake mu insha Allah.